Wasallam daga Makka zuwa Madina. Za mu tashi al'itimadu alal yadaini fin nuhudi ila raka'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الاعتماد على اليدين في النهوض إلى الركعة. ثم كان صلى الله عليه وسلم ينهض معتمدا على الأرض إلى الركعة الثانية، وكان يعجن في الصلاة يعتمد على يديه إذا قام. وكان صلى الله عليه وسلم إذا نهض في الركعة الثانية استفتح بالحمد لله ولم يسكت. وكان يصنع في هذه الركعة مثل ما يصنع في الأولى، إلا أنه كان يجعلها أقصر من الأولى كما سبق.
Malam ya ce al'itimadu alal yadaini fin nuhudi ila raka'a, dogara ga hannuwa idan mutum zai tashi zuwa raka'a ta biyu. An yi magana raka'a ta ɗaya, an gama yadda ake raka'a ta ɗaya. To idan mutum ya gama raka'a ta ɗaya, ya ɗauko daga sujuda, in ya jazatul istiraha, ya ɗauko da jazatul istiraha, in ma bai yi ba zai tashi tsaye. Yace thumma kana yanhadu mu'tamidan alal ardi, sannan annabi ya kasance yana tashi zuwa raka'a ta biyu yana mai dogara ga ƙasa. Watan baya tashi ya ɗaga hannuwan shi sannan ya ɗaga ƙafafun shi, zai ba hannuwan shi can ƙasa, sai ya fara ɗaga ƙafafun shi sannan sai ya ɗago hannuwan shi. A ila raka'ati thaniya, in zai tashi zuwa raka'a ta biyu. Wa kana ya ajinu fi salati, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan jinke hannu ne, ya ajinu kamar mai jimka gumba, yakan jimke hannu ne fi salati, ya tamidu ala yadayhi, yana dogara ga hannaye ne idan kama, idan ya tashi. Wani hadisi Abdullah bin Umar ne, hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi ya kasance ne zai tashi sallah, maimakon ya shi sai ya jimke hannaye ne sai ya tashi. Mafi yawa in ma ya jisul istiraha ya fi irin wannan. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam idza nahadha fi rak'ati thaniya istaftaha bi alhamdulillah. Annabi sallallahu ya kasance idan ya tashi raka'a ta biyu zai fara karatu kawai da alhamdulillah, walam yaskut, ba zai yi shu ba. Don haka idan mutum tashi raka'a ta biyu ba a du'aul istiftahi a raka'a ta biyu. Da ya tashi abin da kawai zai farawa, zai fara da alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ci gaba da karatu. Wa kana yasna'u fi raka'ati fi hadhihi raka'ati mithla ma yasna'u fil ula. Ya kasance a wannan raka'a ta biyu yana yin daidai da raka'a ta farko, ya wuce mai da yake a raka'a ta farko, to daidai da raka'a ta farko haka yake yi, sai dai akwai bambanci. Illa annahu kana yaj'aluha aqsara min al-ula, sai dai ya kasance yana sanya raka'a ta biyu ta kasance ta fi gajarta bisa raka'a ta farko, kama sabaka, kamar yadda ya wuce mu. Raka'a ta farko yana da al istiftahi, raka'a ta biyu bai da al istiftahi. Raka'a ta farko yana karatu wanda ya fi tsawo bisa ga yadda yake a karatu na biyu, kamar yadda ya wuce mu a sallar azhar cewa yana karanta ayoyi masu yawa a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ayoyin da ba su kai ta ba. Haka sallar la'asar da duk sauran sallolin da yake yana sa raka'a ta biyu ta kasance bata kai tsawon raka'a ta farko ba. Ɗaya dama karatun tushi ne muke yi ko? Ɗaya.
وجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة. وقد أمر المسيء صلاته بقراءة الفاتحة في كل ركعة، حيث قال له بعد أن أمره بقراءتها في الركعة الأولى: ثم فعل ذلك في صلاتك كلها، وفي رواية في كل ركعة، وقال في كل ركعة قراءة.
Tun da kaji an ce ba a ana gajarta karatu, ka kai tsammanin ba a karanta Fatiha, sai gaya maka cewa wajibi ne a kowace raka'a sai an karanta Fatiha. Yace wujubu qira'atil Fatiha fi kulli raka'a, abin da ke nuna muna wajabcin karatun Fatiha a kowace raka'a, kowace raka'a dole sai an karanta mata Fatiha. Saboda me? Yace wa qad amara al-musi'a salatahu bi qira'atil Fatihati fi kulli raka'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci al-musi'a salatahu ya karanta Fatiha a kowace raka'a. Haifu qala lahu, lokacin da ya ce mai ba'da an amarahu bi qira'ati fi raka'atil ula, bayan annabi sallallahu ya umurce shi da ya karanta Fatiha a raka'a ta farko, sai ya ce mai thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sannan kowace sallarka, kowace raka'a ka yi haka, watan karanta Fatiha da sauran irin shiryarwar da annabi sallallahu ya bashi na yin sujuda, na yin ruku'i da sujuda. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya ce mai fi kulli raka'a, a kowace raka'a ka tabbata ka yi haka yadda gaya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam musi'u salatu ya koya mishi, ya koya annabi sallallahu ya koya mai ne kawai raka'a ɗaya. Bayan ya koya mai da ake raka'a ɗaya, ce in ka tashi arwalla, in ka tashi sallah ka yi arwalla, ka fuskanci alƙibla, ka kabbarta, ka yi kaza. Da ya gama mai raka'a ɗaya cikakka, ya gaya mai sujuda ta biyu, ya gama, Sai ce sai ka yi haka a kowace sallarka. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka yanzu kowace raka'a ya taso, dama sallah raka'a ɗaya ce kawai. In ka gama raka'a ɗaya, to raka'a ta biyu irin raka'a ta ɗaya ce, raka'a ta uku irin raka'a ta ɗaya ce. Abinda kawai a bambancin su, raka'a ta ɗaya ta fi su tsawo. Sannan in raka'o'i biyu ne na ƙarshe suna da Fatiha, ba su da sura. Wato bambancin kaɗan ne, amma duk abin da ake raka'a na farko ana yin shi a raka'a ta biyu. Waƙala annabi sansa ya ce fi kulli raka'atin qira'a, kowace raka'a ana mata karatu, kowace raka'a ana mata karatu. Don haka wannan ke nuna mana cewa wajibi ne a karanta Fatiha a raka'a ta biyu kamar yadda yake wajibi a karanta a raka'a ta farko.
التشهد الأول، جلسة التشهد. ثم كان صلى الله عليه وسلم يجلس للتشهد بعد الفراغ من الركعة الثانية، فإذا كانت الصلاة ركعتين كالصبح جلس مفترشا كما كان يجلس بين السجدتين، وكذلك يجلس في التشهد الأول من الثلاثية أو الرباعية. وأمر به المسيء صلاته فقال له: فإذا جلست في وسط الصلاة فاطمئن وافترش فخذك اليسرى ثم تشهد. وقال أبو هريرة رضي الله عنه: ونهاني خليلي صلى الله عليه وسلم عن إقعاء كإقعاء الكلب. وفي حديث آخر: كان ينهى عن عقبة الشيطان. وكان إذا قعد في التشهد وضع كفه اليمنى على فخذه، وفي رواية ركبته اليمنى، ووضع كفه اليسرى على فخذه، وفي رواية ركبته اليسرى باسطها عليها. وكان صلى الله عليه وسلم يضع حد مرفقيه الأيمن على فخذه اليمنى. ونهى رجلا وهو جالس معتمدا على يده اليسرى في الصلاة فقال: إنها صلاة اليهود. وفي لفظ: لا تجلس هكذا، إنما هذا جلسة الذين يؤذبون. وفي حديث آخر: هي قعدة المغضوب عليهم.
Mala ya ce tashahhudul awwal, zaman tafiya na farko. Kun ga raka'a ta biyu ya gama ta da sauri domin ya gaya maka irin raka'a farko ce. Bambanci kawai, ita tana kasancewa ta fi gajartuwa bisa raka'a ta farko, sannan kuma ita ba a yi mata du'a istiftah, da ya tashi yana farawa ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Sai yanzu haka sai zaman tafiya, kamar an gama raka'a biyu kenan. Yanzu me ya shirya wa annabi sallallahu alaihi wasallam game da zaman tahiya? Yace jalsatu tashahhud, zaman tafiya. Thumma kana sallallahu alaihi wa alihi wasallama yajlisu litashahhudi, sannan annabi sansan ya kasance yana zaman tahiya ba'da al-faragi min raka'ati thaniya, bayan ya gama raka'a biyu, raka'a ta biyu sai ya zamna ya zaman tahiya. Fa idza kanat as-salatu raka'atayn kas-subhi, idan sallar da yayi raka'a biyu ɗaya ce kamar sallar asuba, jalasa muftarishan, sai ya zama na iftirashi. Duk kun san zaman iftirashi, to amma saboda maimaitawa ne ake da saboda wani uzuri za mu kuma maimaita zaman na iftirashi. Kama kana yajlisu baina sajdataini, kamar irin zaman da yake tsakanin sujuda guda biyu. Wa kadhalika yajlisu fi tashahhud al-awwal, haka annabi ke zama a zaman tafiya na farko, min ath-thulathiyati war rubaiyati, in sallah mai raka'a biyu ce ko mai raka'a uku ce ko mai raka'a huɗu ce. Wa amara bihi al-musi'a salatahu, kuma annabi ya umuci al-musi'a salatahu, fa qala lahu, ya ce mishi: idza jalasta fi was'i salati, idan ka zamna a cikin tsakiyar sallah, faqma in ka natsu, waftarish fakhidhaka al-yusra, ka shimfiɗa a cinyarka ta hagu, thumma tashahhad, sannan kai tafiya. Wace idan ya kasance sallah mai raka'a biyu ce kamar sallah asuba, ko nafila ce mai raka'a biyu, ko kuma sallah ce mai raka'a uku ko huɗu, to zaman farko bayan an gama raka'a biyu a sallar azhar, ko raka'a biyu a sallar la'asar, ko raka'a biyu a sallar magariba, ko raka'a biyu a sallar isha'i, duk zaman da ake shi ake ce mai iftirash, wanda ke mun sha nuna shi a karanci ƙarancin da suka gabata. Shine ya zamna haka, ya shimfiɗa kafa hagu ya zauna bisa gare ta. Wannan shi ake ce ma iftirash. Don haka idan sallah mai raka'a biyu ɗaya ce, haka ake zama. Ba za a yi zama haka ba kamar yadda wasu ke yi, wannan zaman kuskure ne. Ba za a irin wannan zaman ba haka kamar yadda wasu ke yi, shi ma kuskure ne. Wannan duk ba za a yi ba, sai dai a zauna bisa kafa ta hagu haka. Wancan zaman kan ba wanda ya ce ana yin su cikin sallah. Za ga mutane na yin haka, babu wata mazhaba ko fahimta wanda ce ana yin wannan zaman wannan wajen ko kuma irin wannan zama haka. Dukkanin su kuskure ne. Abinda ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya gama raka'a biyu yana zama haka, ko kuma in sallah ce mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku In yayi raka'a biyu ya gama, sai ya zamna haka, ya zamna bisa kafa ta hagu. Wannan shi yake ce ma al-iftirash. Mun fahimci abin da iftirash ko? Tayyib. Qala Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce nahani khalini an iqa'in kai qa'il kalbi. Masoyina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ni in yi zama irin zaman kare. Cikin yadda aka fassara iqa, irin wancan zaman da ni ce ba a yi cikin sallah, shi ma ana ce mai alƙa. Annabi ya hana irin wannan zaman a cikin sallah. Wa fi hadithin akhara, a wani hadisi, kana yanha an uqbati shaytan, ya kasance yana hana irin tsugunni na shaytan, irin wannan zaman ko irin wannan zaman da ni gwadi ko wannan taba gwada muku nan, mutum ya jaye ƙafafu ne ya ban mazauna ta zamna ƙasa, duk ana ce mai uqbatu shaytan, duk annabi ya hana zama. Watan kawai wannan shi ya ce ayi a wannan wajen. Wa kana idza qa'ada fi tashahhud, annabi san ya kasance idan ya zamna zaman tahiya, wa ba'a kaffahu al-yumna ala fakhidhihi, sai ya aza tafin hannu na dama akan cinyar shi, akan ka tattara shi. Wa fi riwayatin rukbatihi, ya aza shi akan gwiwa ta dama. Wa wada'a kaffahu al-yusra ala fakhidhihi, wa fi riwayatin rukbatihi al-yusra, na hagu kuma sai ya aza shi akan ta hagu, basitaha alaihi, ko kuma basitaha alaihi, yana shimfiɗa shi, wata hannun dama hagu zai shimfiɗa shi, na dama za a gwada mana yadda yake yi, na hagu yana shimfiɗa shi, shi ma dole zan gwadi insha Allah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yada'u hadda mirfaqihi al-ayman ala fakhidhihi al-yumna. Annabi sansan ya kasance yana aza gehen hannu mirfaqi ne na dama akan cinya ce ta dama, duk zan gwada muku. Wa raha rajulan wa huwa jalisun mu'tamidan ala yadihi al-yusra. Annabi ya ga wani mutum ya zamna ya jingina a gehe ne na hagu fi salati, yana cikin sallah, annabi ya hana shi. Faqala, sai ce mai innaha salatul Yahudi, wannan sallar Yahudawa ce. Wa fi lafzin, ga wani lafzi annabi ya ce mai la tajlis hakaza, kada kai zama irin haka ka jogara ga hannunka na hagu. Fa inna hadhihi jasatul ladina yu'adhabuna, wannan zama ne na yan wuta waɗanda ake wa azaba. Wa fi hadithin akhara, ga wani hadisi, hiya qa'datul maghdubi alaihim, zama ne na wanda ake wa wanda Allah ya fushi da su, su ne da Yahudawa. Sai tahrikul usba, bayan mun tahrikul usba sai mu gwadi gaba ɗaya yadda zaman yake.
تحريك الإصبع في التشهد. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يبسط كفه اليسرى على ركبته اليسرى، ويقبض أصابع كفه اليمنى كلها، ويشير بإصبعه التي تلي الإبهام إلى القبلة، ويرمي ببصره إليها. وكان إذا أشار بإصبعه وضع إبهامه على إصبعه الوسطى، وتارة كان يحلق بهما حلقا.
Sant.
وكان رفع إصبعه يحركها يدعو بها ويقول: لهي أشد على الشيطان من الحديد، يعني السبابة. وكان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يأخذ بعضهم على بعض، يعني الإشارة بالإصبع في الدعاء. وكان صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك في التشهدين جميعا. ورأى رجلا يدعو بإصبعيه فقال: أحد أحد، وأشار بالسبابة.
Tahrikul isba fi tashahhud, motsi da ɗan yatsa a cikin tahiya. Ya zama tahiya aka nuna ana motsi da ɗan yatsa. Yace wa kana sallallahu alaihi wa sallama yabsutu kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana shimfiɗa hannun shi na dama akan gwiwar shi ta dama ta hagu, hannun shi na hagu akan gwiwar shi ta hagu. Wa yaqbidu asabi kaffahu al-yumna kullaha, su kuma farutan hannun shi na dama sai ya jimƙe su dudduka. Kuna bai da ni? Kun ga ta hagu ya azata ko ya shimfiɗa ta akan ƙafa hagu, na dama kuma sai ya jimƙe su dukkanin su. Amma in ya jimƙe su, wa yushiru bi isbihi allati talil ibham ila al-qibla, sai allati talil ibham wannan sai ya nuna ta zuwa qibla, sai ya nuna wannan ya nuna zuwa qibla. Kun ga ya jimƙe su gaba ɗaya ko? Misali ne, misali ka jimƙe, sai annabi sai ya nuna wannan, sauran fa ya zai musu. Wayarmi bi basrihi ilaiha, sai ya dinga jefa ido ne, wata yana kallon ta, ba gaba ne ka kallo ba ko baya ko ina, sai ya dinga kallon ita hannun wanda ya miƙe. Wa kana idza ashara bi usbihi wada ibhamahu ala isbihi alwusta. Annabi ya kasance idan yayi nuni da wannan, sai kuma ibham babban farcin sai ya aza shi akan wannan na tsakiya. Kun ga su ka jimke su haka ko? Sai annabi san sai ya nuna wannan. Kun ga saura uku ko wa'annan, wannan na nan, sai wannan sai ya aza shi akan haka. Mun fahimta ko?
Haka yake yi. Ba wai duk da aka ga dama haka kawai ake yi ba, wani yayi haka, wani yayi haka, wani duk ya aza kawai duk da aka yi. A'a, akwai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, kala biyu ne yadda yake yi. Ga ɗaya za mu karanta, za mu karanta ɗaya. Ya jimƙe hannun gaba ɗaya, ya miƙa wannan babban farcen, sai ya aza shi bisa ga na tsakiya. Babban farce yana bisa tsakiya, shi kuma wannan ya nuna da shi. Wannan kala na ɗaya kenan. Wataratan kana yuhalliqu bihi ma halqa. Wani lokaci kuma da wannan na tsakiya da wannan babba sai ya yi halka, sai ya yi haka, sai ya yi zobe da su. Wannan manuni ya nuna shi, shi kuma na tsakiya da babba sai ya yi haka, sai ya aza bisa kafatai. Wannan su ne siffofi biyu da suka inganta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi lokacin zaman tafiya da farauta ne. Ko dai ya jimƙe su gaba ɗaya, ya yi nuni da manuni, babban farcen sai ya aza shi bisa na tsakiya, ko kuma ya yi halka da na tsakiya da babban farcen sai ya musu kamar zobe da su haka, shi kuma wannan sai ya nuna shi. Wannan shi ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wajen zaman tahiya. Wa kana rafa isba'ahu yuharrikuha yad'u biha, ya kasance yana daga farce nai sai ya motsa shi yana addu'a da shi. Wannan shi ne ga muku wannan akwai saɓani da yawa tsakanin malamai ko cewa za a motsa ko ba za a motsa ba. Hadisai huɗu suka zo wajen siffanta yadda Annabi sansa yake yi da farce nai. Hadisai huɗu, da hadisin Abdullahi bin Zubair, da hadisin Abdullahi bin Umar, da hadisin sahabi ɗaya, wani sahabi ɗaya, da kuma hadisin Malik bin al-Huwairis. Hadisai huɗu suka zo, duk suna magana ya Annabi ke yi da wannan farcen ɗaya, wannan farcen manuni. To duk wa'annan hadisai guda uku, da hadisin wancan sahabin ɗaya, da hadisin Abdullahi bin Umar, da hadisin Abdullahi bin Zubair, duk cewa suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana miƙe hannu ne, yana nuni da hannu ne. Sai aka samu cikin hadisin Malik, shi kuma hadisin Malik bin al-Huwairis, wasu daga cikin ɗalibai ne mutum huɗu suka ruwaito shi, uku duk suka ce haka yake yi. Sai aka samu guda, mi sunan shi, wa zai gaya min sunan shi? Mun sha faɗi ne. Za'ida bin Qudama. Aka samu Za'ida bin Qudama ya ce a Annabi yana motsa farce ne. To Za'ida bin Qudama ana karɓar hadisi ne. Don haka wasu malamai suka ce a'a, wannan shuzuzin yayi yawa, wannan shazi ne. Yanzu a ce hadisin sahabi huɗu gaba ɗaya, duk sahabi uku gaba ɗaya ba wanda ya ambaci Annabi na motsawa. Sannan cikin wannan hadisin, cikin ɗaliban da suka rawaito shi mutum huɗu, uku duk su ce kuma nunawa yake, sannan a samu guda ɗaya ce yana motsawa. Suka ce gaskiya wannan hadisin bai inganta ba, shazi ne. Sannan cikin wa'ancan an samu wata riwaya cikin hadisin Abdullahi bin Zubair cewa Muhammad bin Ajlan sai ce Annabi haka yake kuma baya motsa shi, baya motsa shi. Haka sai malamai suka yi saɓani, wasu suka ce ga ma hadisi kwata-kwata ya ce baya motsa shi, wasu suka ce a wannan hadisin dai dole a karɓe shi tunda ya inganta daga thiqa, ya inganta daga Za'ida bin Qudama, wani abu ne ya jiya wanda sauran ba su jiya ba, shi ya zo ya ba da labari. Haka dai malamai suka rubuta. Na ga muku an yi rubuce-rubuce akan haka. Sheikh Nasiruddin Albani nan ƙasa ya yi magana doguwa, in kun gani bayan alamu na shidda ya yi ta magana, yana tabbatar da cewa lalle lalle motsa hannun ya inganta. Ba shi ya fara motsa shi ba, motsa hannun shine mazhabar Imamu Malik rahmatullahi alaihi. Shi ma Imam Malik yana ganin cewa lalle za a motsa farcen. Haka nan Imamu Ahmad bin Hanbal shi ma an tambayi za a motsa, ce eh za a motsa, za a motsa farcen. Wasu sun rubuta, wani bawan Allah ya rubuta wani littafi da ake cewa Al-Bushara bi shuzuzi hadith al-ishara. Yace muku ina yi muku bushara da cewa hadisin da ya ce a yi motsi da hannu in nan bai inganta ba, ba shadhi ne. Wasu suka rubuta mai raddi, na gaya muku, karanta muku littafin kwanaki ko waɗanda ɗaliban Sheikh Nasiruddin Albani ne. Guda ya rubuta littafi ya rusa mai Raf'ul Malam an man harraka isba'ahu min at-tahiyyati ila salam. Yace ɗauki laifi, babu laifi ga duk wanda ya motsa farce ne da farkon tahiyya har ya gama sallah, babu laifi. Akwai hadisi na Za'ida bin Qudama. Wani kuma ya rubuta littafi an raddu ala risalatil bushara, ya yi raddi akan waccan risalar da aka yi aka nuna cewa hadisin bai inganta ba. Wata abin da ke so ku fahimta dai saɓani ne tsakanin malamai, kuma kun ji mihrar ɗin shi. Tsakari ne na Za'ida bin Qudama, shi ya ce lalle an ba shi labari cewa cikin hadisin Malik bin Huwairith Annabi yana motsa farce ne. Don haka wasu malamai suka tafi akan cewa ana motsa farce, wasu kuma suka tafi akan cewa su ne mafi yawa cewa lalle sai dai a miƙe ta haka, domin me? Domin an rawaito hadisan guda huɗu, cikin su uku gaba ɗaya cewa suka yi miƙe ta ake yi. Sannan kuma cikin wannan ɗayan ma ɗaliban shi sahabi an yi saɓani, uku gaba ɗaya sun tafi cewa ba a motsa ba, miƙewa ake yi, guda ya tafi cewa ana miƙewa. Don haka yin wannan saɓanin ba zai kawo rigima ba. In wanda ya ga hadisan sun ya inganta inda shike ziyarar siƙa ne ana karɓa, yana da waɗanda suka gabace shi. Wannan shine ra'ayin malamai da yawa, shine ra'ayin Sheikh Nasiruddin Albani, da shi Bin Baz ke ba da fatawa cewa ana motsawa, da shi Sheikh Abdul Muhsin Abbad ke ba da fatawa cewa ana motsawa, da shi Ibn Al-Qayyim yake ba da fatawa cewa ana motsawa, da shi Imam Ahmad ke ba da fatawa cewa ana motsawa, da shi kuma Imam Malik ke ba da fatawa ana motsawa. Kaga wanda ya motsa yana da manyan malamai da suka gabace shi, babu laifi. Wanda ya tafi ba a motsawa akwai su da yawa wanda suka tafi ba a motsawa, cikin su akwai Imamu Abu Hanifa, akwai Imamu Shafi'i, akwai wasu da yawa cikin malamai da suka tafi cewa wannan hadisin da'ifi ne, ba a motsawa. Don haka wanda kaga ya fi maka ƙarfi ka ɗauka, amma kai kawo fitina da tashin hankali. Allah ya sa mu gane.
Wa yaqulu, annabi sallallahu ya kasance yana cewa lahiya ashaddu ala shaytani. Wannan cikin hadisi Abdullahi bin Umar wanda ya ce nunawa ake, ya ce nuni nan da kuke wannan sababa din, wannan farcin shi ya fi tsanani ga shaytan min alhadidi, daga ƙarfe. Ya'ani sababa yana nufin wannan da ake nunawa. Watan shaytan in kana cikin sallah kan nuna shi ko kan motsa shi, tsoron da yake ji ya fi ya gane ka ɗauko ƙarfe zaka buga mai, yana jin babu daɗi. Domin me za mu ji me yasa ake nuna shi? Kadaita Allah ake. Zamu ji annabi sallallahu zai gaya muna a gaba. Wa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wa sallam ya'khudhu ba'dhum ala ba'd. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sashin su yana ɗauka ga sashe, ya anil isharata bil usbi fi du'a, yana nufin da nuni da ake yi ga farce. Watan idan aka zamna da wasu miƙe, su ma sai su miƙe nasu farce. Ina fata mun fahimta ko? Da an zamna zaman tafiya sai wasu miƙe farce, sai wasu ma su dinga mimmiƙewa, sai kaga duk kowa ya miƙe farce ne a lokacin zaman tafiya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaf'alu dhalika fi at-tashahhudaini jami'an. Annabi ya kasance hakan yake yi a zaman tafiya dukkanin su guda biyu. Wa ra'a rajulun yad'u bi isbi'aihi. Annabi san sai ga wani mutum yana addu'a da farta ne guda biyu, shi wajen nuna sai ya nuna guda biyu din. Faqala, sai annabi san sai ce mai ahid ahid, kadaita kadaita, Allah ne ake kadaitawa ai. Wa ashara bi sababa, sai ya nuni da wannan. Shi ya zo sai ya nuna guda biyu din duka, sai annabi san sai ce mai a'a, kadaita kadaita. Don shi shedan yake jin zafi idan ya ga kayi haka nan. Domin me? Domin kadaita Allah ne kake yi. Sai ya ji duk ya ji zafi, ya yi sun ka ɗauko ƙarhe ka buga mai da ya ga kayi haka nan, domin ya ga kana kadaita Allah kenan. Haka bayan ƙara muku wannan zaman domin ya ƙara fitowa kwata-kwata yadda ake azawa. Idan mutum ya zauna, mun sai da yake zauna da baya take kasancewa. Dama mun gwadi da baya ya kamata kasance a iftirashi ne zauna haka. Hannun hagu sai ya kasance yana bisa gwiwa da cinya ta dama, ya riga ya aza shi haka, ya shimfiɗa shi. Hannun dama kuma sai ya jinƙe guda uku. In ya jinƙe waɗannan, ya jinƙe horutta ne, sai ya nuni da manuni. In ya nuna manuni, babban farcen sai ya aza shi, sai ya aza sama, sai kasance yana yi. Idan wanda ya tafi akan ana motsawa ne sai ya motsa, idan wanda ya tafi ba a motsawa ne sai ya bar shi. Ibn Hajar ya ce duk wanda kai babu iskali, wanda ya motsa da wanda bai motsa ba, insha Allah duk babu iskali. Na ɗaya kenan. Kaga sai ya haka kenan. Wancan zaman da Annabi sai ya hana, ya ce na magdubi alaihim, gehen hagu ne, wannan a gehen hagu ko? Sai ga wani yana zama cikin sallah ya zauna ce yayi haka, ya jingina ce haka. Sai Annabi sai ce wannan zaman wanda ake wa azaba ne, wannan zaman bai da kyawu ko cikin sallah ko wajen sallah, bai da kyawu ka jingina gehen ka na hagu. Amma kusan ko da shi muna ba su uzuri, mu mun sani ba mu haka, ba mu da taɓa gani ana haka cikin sallah yanzu. Don me? Domin mun shiga ne ana sallah, su kuma sahabbai su ne na farko ga sallah. Don haka ya zo ya iske annabi ya zauna, sai aza kowane irin zama ana yi. Don haka kawai sai ya zama ne haka. Ya ga annabi ya nuna farce ne, sai aza ko farce biyu ana nuna, shi ma sai ya nuna biyu. Sai annabi ya ce a guda ake nunawa, sai ya nuna guda. Sai mu fahimta mu ma mu dinga nuna guda, duk lokacin da muke nuna ana rubuta mai lada. Kuma shi ma wancan da ya zama haka, annabi ya ce kada a zauna haka. Duk lokacin da zaka zauna haka, ko cikin sallah ko wajen sallah, ka tuno ka bari, za a rubuta mai lada. Domin wancan sahabin shi ya fara yi, annabi ya yi mai gyara. Ba ya yi ba ne domin ya saba ma annabi, ya yi ne domin lokacin bai sani ba. Saboda shi sai aka ce da annabi ya ga yayi, sai annabi ya ce a bari. Don haka duk wanda ya bari shi ma zai samu lada ta yi. Allah ya ji sahabbai dukkanin su. Ai sai me akwai saura?
Ina ganin saura guda ko?
Ake tukawance shi.
وجوب التشهد الأول ومشروعية الدعاء فيه. ثم كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في كل ركعتين التحية، وكان أول ما يتكلم به عند القعدة التحية لله. وكان إذا نسيها في الركعتين الأوليين يسجد للسهو، وكان يأمر بها فيقول: إذا قعدتم في كل ركعتين فقولوا التحية إلى، وليتخير أحدكم من الدعاء أعجبه إليه فليدعو الله عز وجل به. وفي لفظ: قولوا في كل جلسة التحية. وأمر به المسيء صلاته أيضا كما تقدم آنفا. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يعلمهم التشهد كما يعلمهم سورة من القرآن، كما يعلمهم السورة من القرآن، والسنة إخفاؤه.
Wujubu tashahhud al-awwal, wajabcin yin tahiya ta farko. In mutum ya zamna bayan wannan zaman da annabi sansan yake yi, dole kuma sai ya karanta tahiya. Wa mashru'iyatu du'a fi, da kuma cewa shari'an shar'anta, annabi sansan ya shar'anta kana iya yin addu'a cikin wannan zaman. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallam ya qara'u fi kulli rak'ataini at-tahiyya. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bayan ko waɗanne raka'a biyu yana karanta at-tahiyyatu lillahi. Wa kana awwalu ma yatakallamu bihi inda al-qa'dati at-tahiyyatu lillahi.
Annabi sansa ya kasance da ya fara zama, zaman tafiya, zai fara da attahiyatu lillahi. Da ya zamna, abin da zai fara na magana shine attahiyatu lillahi. Don haka ba ka zamna sai ka wace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, attahiyatu lillahi. Kaga in ya ce to yanzu a'udhu billahi abba ayi, a'a, ana a'udhu billahi tana da kyau, amma ina aka yin ta? Wajen karatun Qur'ani. Shari'a shine ka tsaya duk inda abin da aka ce ka yi waje, wani waje ka tsaya ka yi shi wannan wajen. Kar ka ɗauko abin nan ka aza nan. In ka zo iqama, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. In kai mai magana sai ya ce maka yanzu istighfari an bai da kyau ko a'udhu billahi abba ta da kyau? A'udhu billahi tana da kyau, istighfari tana da kyau, amma nan inda ka yi su ba su da kyawu nan, tabbas ba su da kyawu nan. Domin inda suna da kyawu nan da annabi ya yi su, ko sahabbai sun yi, ko malamai sun ce ayi, duk babu wanda ya ce ayi, kai kawai ka kirkiri abinka. Don haka idan haka yana da kyawu, da sai ka ce kila kenan a ce to shikenan, tunda suna da kyawu, da su da Qur'ani wafi kyawu? Sai a ce katun Qur'ani ya kyawu, to kayan ayi tahiyya akan ta Bakara da Ali Imrana. Da ba ka don mi ba karanta Bakara da Ali Imrana? Saboda ba su inganta annabi na karanta sunan ba. Don haka ita ma istighfari shi ma kaka karanta shi nan. Don haka in ka zo zaman tahiya, ba za ka fara da a'udhu billahi ba, ba za ka fara da bismillahi ba, ba za ka fara da istighfari ko karatun Qur'ani ba. Da ka zamna kawai attahiyatu lillahi. Wa kana idza nasiha fi raka'atayn ulayaini, annabi sansa ya kasance da yammanci tahiya a zama raka'a na biyu, yammanci ya tashi, ya sujudu lisahwi, sai ya zama rafkanwa. Wani zama mutum kai idan yammance rakawai biyu ya tashi, ya yi raka'a biyu, maimakon ya zamna sai ya tashi, sai da ya gama kila sallar azhar ce ko sallar magariba. Idan ya zamna, wani irin zama zai yi? Idan wani irin sujuda zai yi? Na saboda me zai yin kabliya? A saboda hadisi za ku bani. Saboda hadisin wa? Na saboda hadisin wa? Hadisin Zulyadaini. Sai da Zulyadaini ƙari yayi ko rage yayi? Masha Allah. Saboda hadisin Abdullahi bin Buhaina, idan mutum ya tashi raka'a ta biyu yayi tsaye, yana Bukhari da Muslim. Idan mutum ya tashi raka'a ta biyu yayi tsaye ya ci gaba da karatu, idan ya zamna zai ya sallame, zai yi wace sujuda? Zai yi wace sujuda zai yi? Ya sujuda sahu, amma mi sunanta sujuda sahu? Ai kala biyu ce, akwai qabliya, akwai badiya. Wace yi zai yi? Yadda kuka faɗi da su daidai ne. Wace yi zai yi? Qabliya ko badiya? Dan sun ce qabbadiya.
Ka tsorata mutane wallahi.
Qabbadiya wata sai ya haɗe yayi duka kenan. Ragewa yayi ai ko? Ƙa'ida yanzu wancan ya ba mu, wancan ya ce saboda ya rage, wanda ya rage mi yake yi? Qabliya yake yi ko? Wannan shine ka'ida. To amma na so ya kawo hadisi, daga hadisi aka samu ka'idar. Don haka sai ya kawo hadisi kwata-kwata a irin wannan tana cikin waɗanda annabi ya yi. Don haka ita babu iskali, za ka yi sujuda qabliya da annabi ya yi haka, qabliya ya yi. Tayyib. Wa kana ya'muru biha fa yaqulu, annabi sansa ya kasance yana umurni da wannan zaman yana cewa, idza yana wanda ya karanta tahiyya a wannan zaman yana cewa, idza qa'adtum fi kulli raka'ataini faqulu at-tahiyyat ila. Idan kun ka zamna a kowane zama raka'a biyu, kowane zama kuka zamna bayan raka'a biyu, ku karanta at-tahiyyatu ila akhiriha, har zuwa ƙarshen ta. Ta wuce muna sigogi daban-daban ko? Tayyib. Kuma za ta biyo sati mai zuwa ga misali wanda ke biyar series na karatu, amma dai mu mun yi ta don wannan ɗaya za mu maimaita, sati mai zuwa ba ita za mu yi ba. Sai me? Wal yatakhayyar ahadukum min ad-du'a'i ajabahu ilayhi. Ɗayan ku ya zaɓi cikin addu'a wadda ta fi burge shi. Bayan ya karanta attahiyatu zuwa ƙarshe, sai ya zaɓi addu'ar da ta fi burge shi. Liyad'u Allah azza wa jalla bihi, domin ya roki Allah da ita. Duk addu'ar da yake so bayan ya gama tahiyya ko zama na farko ne ana addu'a. Don me? Domin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ana addu'a a zama na farko. Saboda haka abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya fi cincinta a bi. Wa amara bihi al-musi'a salatahu, haka ne?
Wa fi lafazin.
Wa fi lafzin, ga wani lafazi annabi ya ce qulu fi kulli jalsatin attahiyat, a kowanne zama ku karanta attahiyat. Wa amara bihi almusi'a salatahu, kuma annabi ya umarci almusi'a salatahu da haka aidan, kama taqaddama anifan, kamar yadda ya gabace mu dazu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhu tashahhuda, annabi sansa ya kasance yana koya musu tahiyya, kama yu'allimuhum surata min alquran, kamar yadda yake koya musu sura a cikin Qur'ani. Saboda haka ya nuna muhimmancin tahiyya, annabi yana koya musu kamar yadda ake koya sura cikin Qur'ani. Don haka duk wanda bai iya ba sai ya je inda wanda ya iya sai ya koya mishi. Ga sunan sigogi daban-daban waɗanda annabi sansan yake yi. Don haka tabbata ka iya, domin annabi yana koya masa habbai. Kakka ji kunya da girman kai da na koyo. Annabi yana koya masa habbai, koya musu yake sannan suka iya. Don haka kai ma in ba koya ma ba za ka iya ba. In ka dinga yi baka iya ba, za ka samu matsala a sallarka. Wa sunnatu ikhfa'uha ko ikhfa'uhu, abin da a sunna ga tahiyya shine a ɓoye, ba a yin tahiyya bayyane. Da ka zana ka ce attahiyatu lillahi ana jin ka, Abinda as sunna shine a yi shi a ɓoye, a asarta. Saka nan za mu dakata, mun kawo ƙarshen karatun da ya an karasa. Sati mai zuwa insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a can. Insha Allah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Da fata Allah ya saka malam da alheri, mu kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke saurari. Mai tambaya ta farko ce, assalamu alaikum. Yake cewa tambaya ta ita ce, idan ladan na iqama ana iya yin addu'a lokacin da ladan yake iqama?
A lokacin da ladan yake iqama ba za a yi addu'a ba, za a ce abin da yake cewa. Annabi sansa ya ce za su samitumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. Idan kuka ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake cewa. Sadaka cewa ayi addu'a bai inganta wannan wurin ba lokacin da yake iqama, yadda yake faɗi haka aka faɗi haka lokacin kiran sallah, domin iqama ma ana ce mata kiran sallah, ma baina adhanaini sala, wallahu ta'ala alam.
Yake cewa tambaya ta ta biyu, Allah jikan malam, sallah da ake yi ba'da al-maghrib, ma'ana nafila, a asirce ake yi ko a bayyane? Ce Allah ya neman addu'a ga malam da kuma ɗalibai.
Sallar nafila wadda ake yi bayan rana ta faɗi ana yin ta ne bayyane, amma ya tsirta ta yafi, ana da dama a yi ta bayyane. Saɓanin sallar nafila wadda ake yi da rana, kamar ta bayan azahar ko wadda ake kafin la'asar, dukkanin su za a yi su su kaulan wahidan za a yi su a asirce ne. Amma duk wadda ake bayan rana ta faɗi, sallar qiyamul layli ba'da al-maghribi, kana da zabi ko kai bayyane ko kai asirce, amma in kai asirce yafi bayyane, kuma ne shine ka'idan sallolin nafiloli gaba ɗaya, karatu asirce yafi karatu bayyane, amma dukkanin su ya inganta, wallahu ta'ala alam.
Na mai wannan tambaya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya kara malam ikhlasi, amin. Malam, ina da tambaya kamar haka. Malam, shin ko yana halatta ga wanda yake biyar liman ya yi sallama daban da ta liman? Ya ce misali kamar liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shi kuma sai ya ce assalamu alaikum.
Halatta, eh, yana halatta. Baya cikin abin da ke wajibi a yi maliman biyayya gare shi ga sigar sallama. In ya ce assalamu alaikum, kana ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, amma yi mai biyayya ya fi, amma ba wajibi ba ne cewa in kai ka saba. A'a, wannan sigogi ya zo da yawa, kamar yadda in ya ɗauki karatun wata sura za ka ɗauki karatun wata sura. Duk abin da ya zo ga Annabi sallallahu kala daban-daban yake yi. To yin liman ya yi wani, kai yi wani, kana da damar ka yi wani. Kamar ya yi jisul istiraha kana ga damar ka ƙi, kamar ya ƙi kana damar ka yi, kamar ya yi sallah takalmi kana iya yi babu takalmi, kamar ya yi sallah babu takalmi kana iya yi da takalmi, amma dukkanin su yi mai biyayya ya fi. Amma in don yi kana iya yi, ya halatta, wallahu ta'ala alam.
Sai wannan tambaya ke cewa assalamu alaikum, don Allah malam a yi hankuri an sami tambayoyi na, Allah ya saka da alheri. Tambaya ta farko ce, meye hukuncin firi huɗu ba a ranar Juma'a?
Ci gaba. Ok, guda ne?
Guda tambaya ku gare shi ko a karanta gaba ɗaya?
Ok, to kanta gaba ɗaya.
Tambaya ta biyu ce kuma meye hukuncin daga hannu lokacin da liman ke addu'a akan mumbari ranar Juma'a? Tambaya ta uku ce miye ya ce miye ya tabbata ga sunna idan mutum ya zo masallaci ranar Juma'a, shin karatun Qur'ani zai yi ko zikiri ko kuma yin nafila?
Na farko, free huɗu ba ta da kyawu, ta sa a mashirawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a free huɗu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin shi ba a free huɗu ba, kuma ba wai ba a yi ba dai, ya hana, ya ci ka a yi, ba ta da kyawu, a bari. Hadisi ya inganta cikin Sunan Abi Dawuda, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam naha an tahalluq yawmal jumu'a. Annabi ya hana tara mutane ana koya musu addini, ana koya musu karatu ranar Juma'a kafin liman ya fito. Saboda haka ba free huɗu ba ko karatu yanzu da muke na sifatu salati, wasu malamai suna ganin a ce a kai shi wani masallacin Juma'a ko nan masallacin Juma'a mu ce za mu samu littafi za mu yi ran Juma'a ƙarfe 10 na safe. Malamai suna ganin wannan ba daidai ba ne, baya da kyawu, ya saba mu koyewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Annabi ya hana halka. Halka shine duk wani abu za a yi na karatu kafin liman ya fito. Mi ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi wannan lokacin? Annabi ya ce ya so ayi ta sallah, kai ta nafila, kai ta nafila, kai ta nafila har liman ya fito. La Sheikh Nasiruddin Albani ya ce cikin abin da ke nuna cewa baya da kyawu, wata Annabi sansan ya taɓa leƙowa ya iske mutane, wannan na sallah, wannan na karatu, wannan na karatun Qur'ani lokacin da ba lokacin Juma'a ba. Wannan ya daga sauti ne, wannan ya daga sauti ne. Sai Annabi sansan ya juyo da ɗaki ne ya ce alama ya jiharu ba'dukum ala ba'dhin bil Qur'an. Don me sashen ka daga ma sashe murya suna karatun Qur'ani daidai lokacin da ake so a yi zamna a yi karatun Qur'ani ne, daidai kila bayan la'asar ne, kila bayan magariba ne, kila wani lokaci ne, amma waɗannan na karatu sun daga murya, waɗannan na karatu sun daga murya. Annabi ya ce don me sashen ku za su daga ma sashe, ga kowane ku yana hada yana ganawa da Allah.
Sai Nasiruddin Albani ya ce to mai free huɗu ba zai zo ya karɓi loudspeaker. Wannan na sallah, shi sallah annabi ya ce ayi lokacin, ba wanda ya ce ayi wa'azi, amma sai ya dame da loudspeaker yana daga murya. Don me zaka daga mai murya? Shi yana sunna, kai kuma kana yin abin da kirkiro shi aka yi daga baya, kuma kana lalata ma wanda ke sunna. Annabi san cewa ya zo abin da a sunna kowa ya sallar nafila. Don haka mutane na sallar nafila, suna zikiri, suna waye, sai kai ka ɗauki loudspeaker ya kasance kana son kana damun su. Wannan kayi tashwishi, ka lalata ma masu ibada ibada su, kai kuma abin da kake ba ibada kake ba, domin wani abu ne da aka kirkira, wani abu ne da aka kirkira daga baya. Amma irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce sun haɗa faɗa ba, ko sun haɗa rigima, ko sun haɗa waye. Alhamdulillahi, a da ana yi a masallatai da yawa, da suka ji cewa ga abin da as sunna annabi sallallahu alaihi wasallam suka daina. Cikin su akwai masallacin Sheikh Isa Ali Pantami hafizahullahu ta'ala. Shi da kaina ya gaya mini, ya ce min da suna yana fi huɗu ba a masallaci ne, ce wasu suka zo ko daga Nijar ne ko daga ina, suka gaya mai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya hana, suka kawo mai dalilai, ya ce tusa da ya gansu ya ce ka a sake mai fi huɗu ba a masallacin shi. Haka na a masallacin Abu Hurairah da ana yi, da wa'annan suka zo bayan Isa Ali Pantami ya zo aka zauna shi aka dalilai da hujjoji sai aka daina. Dama abin da ake so shine ai daidai da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka a masallacin Professor A Gondo koyi ma ba a yi, domin limaman suna da fahimtar cewa wannan abin bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai kamata a lalata mutane ta a yi musu tashwishi ba, a dame su. Liman wani na karatun Qur'ani ne, wani na sallah, wani ya ɗauki loudspeaker yana ta magana yana ta surutu, wannan bai dace ba. In aka samu masu yi, kamata a zamna da su a ce miye dalilin ka, akwai daga sunna annabi ya taba yi ko ɗaya daga cikin sahabbai sun taba yi, ya inganta? Idan ya ba da dalili ne ya inganta sai a tattauna, ya danganta daga kwamitin masallacin. Idan kwamitin masallacin masu irin wannan ra'ayi ne sai ba matsala, bai saka bar sallah a wannan masallacin ko kaza. Idan kuma kwamitin masallacin su ma sun fahimta, sai suna da irin wannan fahimtar, shikenan sai su ce ya kamata a dakata, kowa ya dinga karatun Qur'ani, kowa ya dinga nafila, kowa ya dinga abubuwan da suka inganta annabi sallallahu ya ce an taho a yi. Amma dai irin wannan bai kamata ya haɗa faɗa ba, amma dai bai inganta ba. Saka masu yi su diba dalilai su gani suna da dalilan da yasa suke yi, ko kuma kawai son a yi wa'azi ne kawai a gaya mutane a yi wa'azi. Sannan irin haka na abin da muke nuna baya da kyawu, idan mutum yana son ya yi wa'azi a matsayin free huɗu ba, ya bayyana an gama sallah sai ya tashi ya yi wa'azi. Idan jama'a sun zo ne don su saurare za su zamna, amma ɗazu ba shi suka zo saurare ba, kaga ya lalata musu tsari. Kowa ya zo ne don ya yi nafila, ya sauko masallaci domin ya yi nafila ya saurari liman, sai ka yi amfani da wannan dama, ba kai aka taho saurare ba sai ka sa dole sai an saurare ka. Amma sai ka ce jama'a an gama masallaci, don Allah ya jima zan yi wa'azi bayan la'asar, duk wanda ya sai ya zo ya abin nan, kaga an zo kai aka taho saurare. Amma yanzu ka shigo cikin rigan mutane sun zo ibada bauta ma Allah, ka zo kuma ka lalata musu ibada. Mutum na karatu ka yi kila kana magana ma da za a yi kabbara, shi kuma yana karatun Qur'ani ko yana nafila ta yana ibada, kai kuma kana surutu kana lalata mai ibada. Don haka sai a zamna da wayannan duk da suke yi, kana da yanci in ka san wanda ke yin wannan sai ka zamna da shi ka ce wai kai mi dalilin ka, wannan ya saba littafin Allah, wannan ya saba sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ga yadda annabi ya ce, kuma ga hadisi ya inganta annabi ya hana wannan, don me kake yi annabi ya hana? In ya kawo maka wani hadisi daga in waye, in babu hadisi to sai kai mai wa'azi ya ji tsoron Allah ya bari. Wannan masallacin suna cikin masallacin da ke biyayya ga sunna gwargwado, alhamdulillahi. Kwamiti wannan masallacin sanna ya canza mimbari ne akan haka, ya kuma canza sahu duk akan biyayya ga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka muna kira in wannan masallaci yana cikin wanda ake yi har yanzu, to ya zamna ya diba ya gani me dalili ne, me hujja ta yi. In yana iya canzawa, ina ba shi shawara, in ya ga babu dalili ya canza masallacin. In kuma bai iya canza, kila wani umarni ne daga sama, to ya tsaya ya bi wannan umarni a ci gaba da tafiya, ya fi a tsaya a raba masallaci ko a raba jama'a musulmi. Wallahu ta'ala alam. Me tambaya ta biyu?
Tambaya ta biyu, daga hannu lokacin da liman ka addu'a.
Tambaya ta mi daga hannu lokacin da liman ka addu'a, wannan shi ma kuskure ne, bai kamata ba. Lokacin da liman ke bisa mimbari, idan liman ya hau mimbari ba a daga hannu yana addu'a, sai waje ɗaya, sai liman ya yi addu'ar roƙon ruwa. Lokacin da liman ya roƙi addu'a, ya yi roƙi addu'ar ruwa, ana ɗagawa, domin annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaga hannun shi ba bisa mimbari ko sahabbai suka ɗaga sai lokaci ɗaya, lokacin da yake addu'ar roƙon ruwa cewa Allah yana addu'a Allahumma sqina Allahumma sqina, sai ya ɗaga hannuwan sahabbai suka ɗaga hannuwansu. Saboda in ma addu'a ke so kai babu matsala kai addu'a, in ma liman ke addu'a yana wa wasu addu'a kuskure ne ya ɗaga hannu ne, sai dai ya yi nuni. Dama ɗaga hannu cikin wajen addu'a ya kasu kashi uku. Akwai wannan, shi ba daga hannu ne, annabi yana yi ne cikin huɗu ba haka yake, ya ashhadu an la ilaha illallah, ko kuma yana addu'a ya daga. Sannan wata yakan daga haka inda ba bisa minbari ba, ko bisa minbari idan yayi addu'a roƙon ruwa, wata yana dagawa sama sosai idan ya fita waje wajen roƙon ruwa. Ga kowane shi suna ta liman kuskure ne ya daga hannu ne yana wa musulmi addu'a, Allah ka taimake yan uwanmu da ke Borno da Yobe, ya daga hannu haka ba a yi, sai dai ya daga farce dai, Allah ka yi muna kaza, Allah ka zama da kasan mu lafiya, Allah ka ba mu kaza, ya daga haka kuskure ne, annabi bai yi. Amma ya ce Allah ya ba mu ruwa sai ya daga haka, domin shi ya inganta ɗaya annabi ya daga bisa minbari.
Ba wai duk lokacin da aka yi addu'a ke ɗaga hannu ba. Annabi ya ce ku yawaita addu'a cikin sujuda, amma ba zai ka ɗago hannunka ka yi ka ɗago ba. Ba ka fahimci cewa wai addu'a tana tare da ɗaga hannu. A addu'a akwai lokacin da annabi ya ɗaga hannu ya yi ta, daidai ne a ɗaga a yi. Lokacin da ya yi ta bai tare da ya ɗaga hannu ba, duk abin da daidai ka yi ta ba tare da ka ɗaga hannu ba, kamar cikin sujuda, kamar an gama khamsu salawati, kamar bisa mimbari, kamar in liman ya zamna tsakanin mimbari guda biyu, bai ma inganta ana wani addu'a ba, amma bai inganta an yi hani yayi addu'a ba, amma dai ɗaga hannu shi wannan bai tabbata annabi yayi ba, don haka bari ɗaga hannu a wannan lokacin yafi, wallahu ta'ala alam. Akwai wata ta gaba ta cewa me?
Me ya tabbata ga sunna idan mutum ya zo masallaci?
Eh, idan mutum ya zo masallaci, mai tabbata ga sunna shine tsaya ta nafila. A nan babu wata nafila da ake kafin juma'a ba, juma'a ba ta da wata nafila. Sai wasu mutane sun aza ya zo masallacin juma'a akwai wata raka'a biyu da ake. Wannan kuskure ne. Itiqadin cewa akwai wata raka'a biyu da ake ya maishe ta bid'a. Abinda ake shine tahiyatul masjid. Wanda ya zo masallacin juma'a ya samu cikin masallaci, dole sai ya raka'a biyu ya zamna, ko liman na huɗu ba ko liman bai huɗu ba. Idan waje yake fa, idan waje ya samu sallah bai samu masallaci ba, malamai sun ce idan wanda ake koyi da shi ne mallami ne ko ɗalibi ne, kada ya yi waɗannan rakawoyin, ya zama na yafi. Domin me? Domin dama babu dalilin da zai sa ya yi su. Dama ana su ne ya shigo masallaci, shi kuma bai shigo ba. Domin wasu sun ɗauki, malamai suka ce wasu sun ɗauki cewa kafin duk wanda ya zo masallacin juma'a dole sai ya raka'a biyu. To domin ya lalata wannan tunanin, ya nuna musu cewa ba daidai ba ne, babu wasu raka'a biyu da ake kafin sallar juma'a. In ya samu waje ko da ya zo masallaci ya cika, to ya yi zama nai. In kuma ko da ya zo masallaci ya cika liman na huɗu ba, dole ya yi zama nai. In ya tashi wannan rakawoyin biyu ya saba, ya yi abin da ba daidai ba. Domin bai yiwa liman na magana ya an ce kada ka yi wasa, kada ka yi kaza, ka tashi kana nafila ta ba gaira ba sabat. Domin wanda ya tsaya waje ya zo masallacin juma'a, kila ya shiga cikin waccan ruhat ko nan waje wajen dangarma ya kabbarta, nafiloli ne na ba gaira ba sabat. Eh, yana da kyau ka yi nafila ta ba gaira ba sabat, amma in liman da ya fara huɗu ba, ba ya halatta ka yi waɗannan nafiloli. Amma in ka shigo cikin masallaci, ko liman ya yi su, ko liman na huɗu ba ko liman bai huɗu ba, dole sai ka tashi ka yi su. Domin wanda ya shigo cikin masallaci, annabi sansa ya ce mai har ya zauna, ya ce kayar ka biyu, ya ce tashi kayar ka biyu. Domin ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'ataini, hatta yusalli rak'ataini. Ɗayan ku shiga masallaci kada ya zamna sai ya yi raka'a biyu. Ya kamata ku wayar da mutane da kai, da yawan su ba su fahimci waɗannan hukunci hukuncin guda biyu ba na baya. Da ana liman na gamawa za a ɗauka, za ka ga sun ɗauka suna addu'a. Haka nan mutane na zuwa waje za ka gansu liman na huɗu ba, sai ka ga sun kabbata suna raka'a biyu. Wannan lagawu ce, tana iya sa juma'a kai zan ba karɓe ta ba, domin annabi ya hana a yi lagawu lokacin da liman ke huɗu ba. Domin dama ai ba wata nafila da ake yi ran juma'a kafin abin nan, in ba kai ta nafiloli ba, ba wata raka'a biyu da aka ce in ka zo masallacin juma'a dole dole sai ka yi su. Lokacin su aka yi ka tsaya ka saurari liman, wallahu ta'ala alam.
Mai nan tambaya ke ce, assalamu alaikum, shin malam, ko bayan basmala ta raka'a farko wadda ake yi bayan du'a istiftah, ko ya ce ko ya halatta ko kuma ko wace ta raka'a sai ai mata ta basmala?
Raka'a. Wannan saɓani ne tsakanin malamai. Masu ganin cewa Bismillahir rahmanir rahim aya ce cikin Fatiha kamar mazhabar Shafi'iyya, suna ganin cewa kowace raka'a sai kayi mata. Don haka nan fa ga annabi yana fara da alhamdulillah, an rawaito hadisi ai alhamdulillah ai yana nufin suratul Fatiha, kamar yadda za a ce suratu kaza suratu kaza. Sai haka bai nuna cewa ba da bismillah ba. Inda masu ganin cewa bismillah aya ce cikin suratul Fatiha, kauli mafi inganci shine ba aya bace a cikin suratul Fatiha. Don haka ba dole ba ne sai an karanta ta a farkon raka'a ta farko ana karanta, annabi ya karanta ta a'udhu billahi. Raka'a ta biyu mutum ta so yana iya farawa da alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda hadisi ya inganta, wallahu ta'ala alam.
Wanda ke cewa Allah ya ƙara malam lafiya, don Allah malam ka ansa min waɗannan tambayoyi. Ko akwai laifi ga wanda idan ya sayi kaset na wa'azi har ya kai kaset ɗin ya lalace ya yi jifa da kaset?
Eh, in ya lalace kana iya jifa da shi, babu matsala. Duk waɗannan abubuwan in kasan ne na wa'azi ko kasan ne na karatun Qur'ani, in dai ba rubuta shi aka yi waje ba, ko handset ko kuma wa'azi cikin handset, cikin memory ko waye, duk waɗannan ba su da hukuncin irin hissi wanda ake tabawa. Wannan kawai asali kamar babu su ne kawai, wani magana iso ne ke kawo su lokacin da aka sa wannan abin. Don shi in magana iso ya lalace ko kasa ga memory ko kasa waye, ba zai kawo ma ba. Saboda wannan ba su ɗaukar daraja irin waɗanda littafi ke ɗauka. Littafi ne kudu da lalace baya halatta kai jiwa da shi ko ka sai dai ka ƙone shi ko ka turbuɗe shi ko ka aje shi wani waje mai muhimmanci, amma baya halatta kai jifa da shi. Amma kaset baya da hukuncin waɗannan abubuwan, wallahu ta'ala alam. Don shi baya halatta ka shiga da Qur'ani a cikin toilet, amma yana halatta ka shiga da handset ɗinka ya akwai Qur'ani cikin memory ciki, domin ba hukuncin su ɗaya ba, wallahu ta'ala alam.
Na'am, saboda lokaci tambaya ta kusa da ƙarshe yake cewa ni ne nake azumin Attanin da Alhamis, sai idan Sai inda nake aiki aka mai da ni aikin wa'annan ranakun. Ko ya halatta in ci gaba da wannan azumi? Ya ce saboda tafiyar tana da tsawo.
Eh, halatta ya halatta, ya halatta ga mai tafiya ya azumi. An yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi azumi na tafiya, ya ajiye na tafiya. Ya tafi da sahabbai, sashin su suna azumi, sashin su suna shan ruwa. Bai fifita masu azumi akan masu shan ruwa ba. Don haka inda azumin ba wahala kai zai yi ba, kai ba wahala ka ba, nauyin aikin ka, babu matsala. Kana iya yin azumin ka, kana tafiyar ka na nafila, babu laihi akan haka. Ko na farilla ne kana iya yi, ko na nafila ne kana iya yi, amma na farilla an yi ma ruksa ma kana iya ajiyewa in ka ga dama. Don haka zaɓi ne akan ka, duya da kai babu laifi insha Allah, wallahu ta'ala alam.
Na'am, sai tambaya ta ƙarshe ce, Allah ƙara malam takawa da imani. Allah ya gafarta malam, tambaya ta ita ce, malam, shin ko wannan hadisi ya inganta wanda ake cewa duk abin da shugaba ke yi to mutanen gari za su ci gaba da yinsa? Don Allah malam a faɗa mana ingancin wannan hadisi.
Wannan kisoshi ne, ba hadisi ba ne, amma kuma suna da tasiri. Shugaba mafi yawa abin da yake yi mutanen gari na yawan yin shi. Ibn Kathir ya kawo wata kisa a cikin Bidaya wan Nihaya cewa lokacin sarakuna ya jiyoro, lokacin sarki kaza ya kasance wani sarki ne mai yawan aure. Sai mutane suka wayi gari, sai mutum ya ce yanzu matakka nawa, matakka nawa? Ya kasance mutanen gari haka suka ta tambaya, matakka nawa, matakka nawa? Aka yi wani sarki mai son nau'in tufafi kala kaza, sai su dinga tambaya tuwahi kala nawa kaza, kala nawa kaza kai. Ana na ana sai aka kawo lokacin Umar bin Abdul Aziz, Khalifa Rashid. Sai mutane sun ka dinga in ya ta wayi gari, raka'a nawa kai jiya, hizo nawa ka karanta? Domin shi sarki ne mai son bauta ma Allah, mai son bauta ma Allah, mai son wata Allah ya sa shugabanni suna da tasiri ga mutane, da shugabanni da mallamai suna da tasiri ga mutane. Don haka mafi yawa duk abin da suke aikatawa mutane za su dinga aikatawa. Akwai waɗanda kawai Allah ya samu suna son shugabannin su, kuma ba laifi ba ne in dai ba shugabannin wasu lalatattu ba ne ko miyagu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai waɗanda saboda kwarjinin shugaba, akwai waɗanda saboda wani abu da suke samu ta hannun shi, akwai waɗanda saboda kaza, saboda kaza. Shugaba duk lokacin da ya gyaru al'umma tana gyaruwa, lokacin da ya lalace al'umma da yawa suna lalacewa. Don shi Imamu Ahmad bin Hanbal bayan ya sha wahala, ya sha wahala, ya sha wahala ga shugabanni, sun gana mai azaba, sai yake faɗin wata kalima, ya ce lau alimtu anna li da'awatan mustajabatan laja'altuha li dhi sultan. Yace da na san an za a ce mai yanzu kai addu'a ɗaya, ita ɗaya za a karɓa maka, ba a kuma karɓa maka. Yace da ce Allah ya gyara shugabanmu. Yace in ya gyaru mutane da yawa da yawa za su gyaru fiye da ni in na gyaru. Babu shakka in shugaba ya gyaru mutane da yawa za su gyaru. Don shi inda aka san muhimmanci shugabanci ba a wasa da wannan. Wataran sarkin shugaban ƙasar Saudiya na yanzu Malik Abdallah ya taɓa tafiya tun lokacin Malik Fahad, ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar Juma'a. Limamin masallaci Abdurrahman Huzaifi sai ya mai da shi ɗaya yake wa huɗu ba. Huɗu ba shi ɗaya yake wa huɗu ba. Ya kai mai girma shugaba kaza kaza kaza, ya kai mai girma shugaba. In baka sani ba sai ka aza kawai wannan fada yake yi. Huɗubar da yake duk masallaci in kowa ya yarda da ita, in shi bai yarda da ita ba aikin banza ne. In shi ya yarda da ita, in duk ba su yarda ba dole ne sai sun bi. Yana huɗuba ne game da hijabi. Hijabi iyaka ce kai ka yadda, iyaka ka tilasta matarka ta sa hijabi. Ko matan makwabcinka baka iya tilasta ta sa hijabi. In ta to yana cewa ina mi haɗin ka da matata, ina ruwanka da ita. Ba za ka iya cewa wai dole dole kai tunda ka fahimci hijabi dole ne, da matan makwabcinka da matan kwastomanka da matan mai gidanka kowa sasa baka iyawa. Ko kanwarka baka iya tilasta mata sa, in ta ce ba ta wallahi sawa sai ku ta bala'i. Ko matarka tana iya in ka fita ta fita shikenan, ba ka sani ba. Ko ta fita da shi ta ɗebe, ba muna gani ba. A ci a ɗaya sha ɗebe a sa cikin jika, a ɗebe gyale a sa, ba ana taka ba. Don haka kai banza ne ga wannan abin. Wa'adda sarki zo shi lokacin yana iya sa sawa yake yi, duk wanda aka gabata da hijabi ya mata bulala. Haka ake a Saudiya. Da zarar baki da hijabi tsoro kika ji ga ya tulabil ma da kaga a nan ba a haɗa ka da shi ko alama. Don haka sai mai da huɗu ba shi kawai yake wa. Darajar mace ya mai girma shugaba shine hijabinta. Darajar Huzaifi, an ce Huzaifi ai kaga magana ta ƙare ai. Ko Qur'ani ka ɗauko wannan kaddiba za ka ga sunan Huzaifi na farko. Wannan Qur'ani da ake karantawa su suka haɗa shi, su suka ga duk in dai wannan Qur'ani ne kake karantawa sai Huzaifi ya samu ladarka. Limami, shugaban, babban mallami aqida, babban mallami hadisi, wanda ba abin da yake buƙata a duniya. Amma kamar Imam Ahmad din shi, Imam Ahmad sarakuna kala biyu Allah ya haɗa shi da rayuwa tai, waɗanda suka yi ta bashi kashi yan bidiya, aka samu shugabanni yan bidiya suka yi ta bashi wahala, sai da kasance bai iya ɗarma zane ne. An ce a mai bulala kaza, ya mai rabi ya suma, sai a ce a bai saura sai ya farfado, an same ruwa ya farfado, a ci gaba da ya mai waye. Bayan ya gama su, ya samu wasu shugabanni kala na biyu Ahlus sunna suka yi ta bashi kuɗi, ya an sa komai bai an sa gare su ba. Amma duk da haka yake cewa inda akwai addu'a ɗaya da dai su zanwa, domin fiqihu yake fahimta na jama'a, in sun ka shiryu jama'a sun shiryu. Da kuskure ne a dinga wa shugaba addu'a Allah ya kaskasta shi, ya lalata shi, ya tsine mai. To kawa duk jama'a gari ne Allah ya kaskasta su, ya lalata su, ya tsine musu. Domin Bi da yawan jama'a gari za su biya, kuma lalaci ya shigu ya auku, babu abin da. Don ko da yaushe mu yi ta addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Sannan kamar yadda na sha faɗi, mu ma mu yi ƙoƙarin kama irin waɗannan hanyoyin na zama shugabannin. Kar ku yi tsammanin cewa tunda yanzu akwai hanya da mutane suke zama shugabanni, idan akwai wasu waɗanda ba su da kyawu, ka bi hanyar da zaka zama kai shugaba na gari, tunda dama ta ba kowa, ba gado ba ne a ce sai wanda ya fito gidan wane ko wanda ya fito gidan wane. Sannan mutane su yi ƙoƙarin laƙe ma waɗannan mutanen waɗanda suke da shugabanci domin su yi musu nasiha. Kakka damu idan yana da abu guda 10 da yake babu mai kyau, ka gyara mai guda, ka samu nasara. Ka'ida shine in ana abu 100 da babu kyawu, da ka ƙyale a bashi 100, gara aro koma 99. Dama ka ce a bar ɗarin baka isa ba. Abubakar Siddiq lokaci ne ba a yi yadda ake lokacin Annabi ba ko alama. Umar lokaci ne ba a yi yadda ake lokacin Abubakar ba. Haka ne ƙasa ƙasa ake tafiya. Babu yadda za a yi ka ce wai sai an yi lokacin Annabi 100 bisa 100. Abinda Abubakar ya kasa, Umar ya kasa, waye kai ba za ka iya ba. Wannan lokacin bai taɓa zama irin na Annabi 100 bisa 100 ba. Amma in ana laihi 100, kai ƙoƙari a rage shi ya koma 85, wani ya ƙara nashi. In kai ƙoƙarin guda ɗaya ka iya ragewa, wani na can ya ƙoƙarin guda ɗaya ragewa, sai a ta ragewa, a ta ragewa, ya ƙaru a rage, haka yake son a tafi. Kuma yanzu jihar mu tana cikin lokacin take ta buƙatar irin waɗannan addu'o'in, take buƙatar irin waɗannan tunanin. Saboda ko ƙalubale gare mu gaba ɗaya, kamata mu tawa garin mu addu'a, mu tawa jama'a da kuma mu tashi mu mai da hankali mu ga wani yan gyara da za mu yi. Allah ya ba mu ikon gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.